Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huɗubar mu ta yau, na farko bayan kira ga al'umma da a ji tsoron Allah, kuma wasiyan da Allah ya yi wa mutanen farko da na ƙarshe shine a ji tsoron Allah. Idan aka ji tsoron Allah kuma Allah zai sama wa mutane mafita. To babban huɗubar mu a kan wani gwarzo da aka taɓa yi a cikin wannan addini ɗin, wanda tun daga kansa ba sake yin wani irinsa ba, shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Allah maɗaukakin sarki ya halitti mutane, ya dubi cikin mutane ga baki ɗaya, ya zaɓo manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ba a yi mutum irinsa ba kuma ba za a sake yin irinsa ba, sallallahu alaihi wasallam. To bayan Allah maɗaukakin sarki ya zaɓo fiyayyen halitta ya ba shi wannan nauyi na annabta da manzanci, to kuma sai Allah maɗaukakin sarki bai bar shi haka ba, a cikin sauran al'umma kuma sai ya zaɓa masa mafi alkhairin mutane waɗanda su ne suka zama sahabbansa, waɗanda za su taimaka masa wajen isar da wannan saƙo da Allah ya ɗora masa. To a cikin waɗannan bayin Allah da Allah maɗaukakin sarki ya zaɓa, sai muka yi magana akan khalifa na biyu wanda shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wanda musuluntarsa ta jawo wa musulunci ɗaukaka, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya faɗa cewa musulunci bai gushe ba, yana ci gaba tun da Sayyidina Umar ya karɓi musulunci har zuwa wannan lokacin. Sannan kuma a lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya musulunta, a lokacin ne aka bayyanar da musulunci a fili, domin kafin musuluntansa a Darul Arqam ake. Darul Arqam ɗin nan a nan ake duk gudanar da kome da kome, kome a ɓoye ake yinsa, ta yanda idan ma wani ya zo wajen in ya kwankwasa sai an tabbatar da waye ne kafin a buɗe masa ƙofa. Amma Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana musulunta sai ya ce ai a fito kawai a je Ka'aba a yi sallah, tunda akan gaskiya ake, kowa ya san cewa wannan addinin yana nan, a daina yi a ɓoye, kuma hakan aka yi. To wannan musuluntan Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kawo wa musulunci ɗaukaka da ci gaba, kuma wannan sakamakon addu'an da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi na cewa ya Allah ka ɗaukaki musulunci da mafi soyuwa cikin waɗannan mutanen guda biyu, Abu Jahal ko Umar ɗan Khattab. To da Allah ya fi son Sayyidina Umar shine ya sa Sayyidina Umar ya musulunta, kuma shi kuma a sanadinsa addini ya samu ɗaukaka. Hijiransa nasara ne ga musulunci, wanda a lokacin sai da ya fito ya yi shela cewa ɗan Khattab zai yi hijira, duk wanda yake son ‘ya'yansa su zama marayu ko matarsa ta rasa miji to ya su haɗu a wadi. To haka dai musuluncinsa ya kasance, wanda a musuluntan da ya yi ya ce babu inda ya cutar da musulunci face ya je ya ƙara jaddada musulunci a wajen, kuma ya ɗaukaki musulunci. Saboda haka haka ya dinga bi gidansu Walid ibn al-Mughira, gidansu irin su Abu Jahal, irin su Abu Sufyan da sauransu. A lokacin da bai musulunta ba, ya je kwankwasa masa ƙofa. In ya fito, yaya, me yake tafe da kai? Ya ce baka ji labari na musulunta ba ne? Ya ce kai ka musulunta? Ce ni na musulunta. Sai ya wuce kuma ya je gaba. To haka ya yi ta yi, wanda bayan nan, bayan an yi hijira an yi komai, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya halicci dukkan Wato yaƙuƙuwa da aka yi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya halarci yaƙin Badar, ya halarci yaƙin Uhud, ya halarci Khandak da sauran yaƙuƙuwa da aka yi wanda aka yi su tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk yana cikin matsayi da falala da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake da shi, wanda kuma daga cikin falalansa ya samu muwafaƙa na ayoyin Alƙur'ani da dama, wanda misali ya ce ina ma da za a riƙi maƙamu Ibrahim wajen sallah, sai Allah ya ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙi maƙamu Ibrahim wajen sallah. Shine kuma yanzu za ka ga an yi ɗawafi an gama, za a zo wajen maƙamu Ibrahim a yi sallah. Kuma ya yi magana akan hijabi na matan manzo sallallahu alaihi wasallam, yana cewa da an wajabta musu hijabi saboda alfajiru wal barru yukallimuhun, da mutumin kirki da mutanen banza duk suna yi wa matan manzo sallallahu alaihi wasallam magana. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya akan sanya hijabi tsakani. Haka kuma muwafaka daga cikin muwafaƙoƙinsa nan ma maganan wato fursunonin yaƙi da aka kama lokacin Badar, aka yi shawara kuma aka ɗauki shawarar Sayyidina Abubakar. Daga baya kuma Allah madaukakin sarki ya tabbatar da shawaran da shi Sayyidina Umar ya bayar, shine wannan. To irin waɗannan abubuwan duka yana da kyau mu san su, saboda rashin sanin su shine yake jawo mutane su tashi. Sai ka ga mutum sunansa ma Umar ne, amma bai damu ya taɓa bincike ma ya san waye Umar ba, balle kuma ya yi ƙoƙari ya yi koyi da abin da Sayyidina Umar ɗin yake. To abu na gaba shine a zamanin khalifancinsa ne daular Farisa da Rum suka rushe, musulunci ya haɗiye su, ma'ana aka yi nasara a kansu, daulolin suka rushe. Kamar a ce a wannan zamanin a ce daular Amerika da Rasha, a ce musulunci ya zo ya yi defeating ɗinsu, musulunci ya yi nasara a kansu. To kaga yana cikin manya-manyan nasarori na musulunci, kuma daga lokacin musulunci ya yi ta ci gaba. Sannan kuma a zamaninsa ne yake cewa yana jin tsoron kada raƙumi ya yi tuntuɓe a hanyar Iraki, Allah maɗaukakin sarki ya tsayar da shi gobe kiyama ya tambaye shi dangane da yaya aka yi yana shugabanci har ya bari bai gyara hanya ba har raƙumi ya yi tuntuɓe. To yanzu idan ka kwatanta shi da irin hali da ake ciki yanzu, ba ma maganar raƙumi ba, masu raƙuman ne suke tuntuɓe suna faɗuwa. Masu raƙuman ne abin da za su ci ya zama musu matsala. A zamaninsa ne lokacin da aka yi Amul Ramada, shekaran da ruwa ya ɗauke, ƙasa ta soyu ta canza kala, ba abinci, ba kaza, ba kaza, ba kaza, komai ya tsaya. Amma sai ya nemo gwamnoninsa da su kawo ɗauki wa garin Madina. Aka dinga shigo da raƙuma da kayan abinci da sauransu. Cikinsa yana ƙugi, ba abin da yake ci sai gurasa da mai. Ana ce masa ya riƙa cin abin da zai wannan cikin sai ya ta ƙugi, ya ce ƙarƙare ƙarƙare, ki yi ta ƙugi, ki yi ta ƙugi, ba za ki ci ba sai 'ya'yan musulmai sun ci abinci. Haka aka yi duka wannan a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Abubuwan da za a faɗa a kansu suna da yawa, suna da yawa, amma kuma yana cikin mu'ujizansa a ce daular musulunci headquarters na Madina Kuma ya riƙa roƙon cewan Allah ya sa ya azurta shi da shahada, sannan ya kashe shi kuma a garin Manzo sallallahu alaihi wasallam. To a hakan kuma Allah madaukakin sarki ya karɓi addu'arsa. Abu Lu'lu'atul Majusi, wannan shaƙiyin, ya amfani da wuƙa mai dafi mai kaifi biyu. In ya tsira ya kuɓuta daga sukan, to ba zai kuɓuta daga dafin da ya sanya ma wannan wukar ba. A haka ya kashe shi yana limanci a sallan asuba, ya caka masa shi kuma ya yi sanadin ajalinsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa ɗaukaka da daraja, ya tashe mu tare da su. Amma darasin da yake ciki shine cewa duk wanda ya ji wannan abun sai ya tambayi kansa. Idan misali musulunci ya ɗaukaka da irin su Sayyidina Umar, in ba za mu iya yin abin da Sayyidina Umar suka yi ba, to sai mu tambayi kanmu me muka yi wa musuluncin. Yau idan mutum ya faɗi ya mutu, me musulunci ko musulmi za su rasa a sakamakon mutum baya nan? Wani guduma yake bayarwa? Za ka iya ganin mutum a kasuwancinsa kome yana ci gaba saboda ya tsaya ya bashi lokaci, ya sanya duk abin da zai sanya. Amma addini ba. Za ka iya ganin mutum a siyasarsa ya tsaya ba dare ba rana, ya sa dukiyarsa, ya sa iliminsa, ya sa ƙarfinsa, ya hana idonsa bacci don siyasarsa ta ci gaba. Addinin musulunci ba. Sai ka ga mutum ya tsaya ya kashe dare da rana, ya kashe dukiya, ya kashe kaza, amma don mulkinsa ya ci gaba. Addinin fa me ka masa? Shine sai kowa ya tambayi kansa. Yau idan mala'ikan mutuwa zai tsare ka ya ce gashi zai tafi da kai, amma sai ka kawo guduma wanda ka yi wa addinin musulunci wanda al'umma suka amfana da shi, me mutum zai faɗa? Kowa ya tambayi kansa wannan kuma ya nema wa kansa ansa kafin ranar da za a yi masa wannan tambayar. Wannan shine a dunkule huɗubar mu a yau.